Daga updates, update, update. Yau gaskiya tabbas na ji abin da ya fi ƙarfi na. Yau na sake tabbatarwa da cewa duk abin da wani yana yi, ko kuma kana ganin mutum da arziki, baka san ta hanyar da yake samun shi ba, kar abin ya baka sha'awa ko na miskali zarratin. Yau na kara tabbatar da cewa tabbas ana tattara mata ana tafiya da su Abuja ana luwaɗi da su. Yau na kara ji da kunni na cewa tabbas tabbas abin da ake faɗa, ana raba motoci, ana raba wayoyi, ana kai 'yan mata umara dan a ta ba. Yau ne na ji da kunni na sake tabbatarwa. Daga bakin wani ƙawali ne ya tura ma wata, yana wani ne ya ganta yana santa, ya sa shi ya yi aiki a kanta akan ya nemo ta. Shi kuma ya santa, ita classmate ɗin shi ce. Da ita classmate ɗin shi ce, sun yi class ɗaya, sun yi makaranta ɗaya. Ya je bibiye ta da wannan zancen. A cikin maganganun sa yake ci mata da cewa abin nan za a baki magani, akwai abin da ake da in aka yi kika gama ma ba lalle sai an san kin yi ba. Za a bata miliyan 10, za a siya mata waya, kuma in tana so za a tura ta umara. Wato wannan shi umaran manufan zuwan shine iskancin da kika yi, ki je ki istighfari, Allah ya yafe miki. Wai Allah suke ma wayo. Har yana ce mata da cewa kin ga in kika je umara sai ki je ki roki Allah gafarar duk abin da kika yi, an biya miki, an sauwake miki. Dukkan voices ɗin nan insha Allah wannan kankaran ni ba na son ka voice kuma, amma wannan karan na muku alƙawali, na muku alƙawali bi iznillahi ta'ala, wannan karan dukkan voices ɗin nan ɗaya bayan ɗaya sai na saka muku ji. Bawan Allah nan kuma gidanci ne, yana da mata, yana da yara, akasari ma dukkan ƴaƴansa mata ne. Bawan Allah, duk inda kake, idan ka ci karo da bidiyo na ɗin nan, dan zan kawo voice ɗinka amma zan juya shi ya koma kamar AI voice. Duk in ka ci karo da bidiyo na, ina so in shawarce ka, dan Allah dan Annabi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Har kake cewa da cewa matan aure suna yi, yanzu akwai matan auren da zaka iya tura su je su yi wannan abun, kuma su zo ba tare da mazan sun sani ba, tare da kowa ya sani ba, kawai za a ɗauka sun yi tafiya ne sun je sun dawo. Matan auren ma wasu har miliyan 1 ake ba su, wasu ma 500,000, ita nata ma har ta yi tsada ko. To bari ga kai ma matanka insha Allahu rabbi wani sai ya ɗauke ta ya kai ta an yi hakan da ita. Ƴaƴanka da ka haifa, idan baka daina wannan aikin ba, kai ma sai an ɗauke su an jaya wannan aikin alfashan da su. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tuna da cewa zaka iya mutuwa. Me aka baka akan wancan da ka tura ta na ƙarshe? Miliyan 5 ko? Ya tura maka da miliyan 5. To bawan Allah, ka ce matan suna Adamawa ko? To su zauna Adamawa inda suke, ita kuma zai iya kai ta gidan shi a Abuja, ya duk abin da zai yi da ita. Bai fiye so ɗaya ko so biyu ko so uku ba, amma zai bi ta ta baya. Da kai da shi, Ubangiji Allah ya tsine muku albarka, Allah ya duka gaza rayuwar ku ba ku bar wannan aikin aikan da kuke yi ba. Kai kuma wanda ake aika maka su, ku kuma wanda kuke aikata wannan abin da ƴan mata an ku gansu kuke turo aje a ɗauko muku su, a kawo musu wannan abin da ku jira fa, akwai ranakin dillanci. Allah ya sa wata rana kuna kan aikata wannan alfashin, Allah ya ɗauki ranku a wurin. In ga me za ku je ku ce wai Allah ake wayo, har take ƙoƙarin maka wa'azi wai, amma ka ji maganan kana cewa kowane bawan Allah yana sabon Allah kaza kaza, sai naka ya zama mummunan sabo. Ga shari'ar wannan na kawalcin da kai, na biyu ga bin mutumin da aka yi ta baya, wata ma wata kila ba taɓa wannan aikan ba, ka je ka sa saboda son abin duniya da kwaɗayin abin duniya, kai kwaɗayi, ita kwaɗayi, ya ka tura ta aje a alfasha da ita, a gama kuma ta zo ta wannan. Na san ka, har hotunan ka ina da shi, sunan ka ma na sani, garin da kake na sani, aikin da kake yi, sana'an da kake duka na sani. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kar mu yi rawan cikin shekara da kai a TikTok ɗin nan. Ka daina zuwa kana misleading mana ƴaƴanmu. Ni ba na faɗa kan wanda suke so je su je su, falillahi alhamdu. Amma dan Allah a daina misleading mana yara ƴan kirki wanda iyayen suka yi ƙoƙari wurin ba su tarbiyya, wai dan saboda ana so a gurbata musu tarbiyyar su, a zuwa sa su akan wani abu, wai har ma zaki dinga cin kuɗin ki kaɗan kaɗan. Ku sai na baka muku voices ɗin nan, kun ji da kanku, kun ji da kunnen ku, tabbatar da cewa ba sharri nake muku ba. Abu ɗaya zan maka alfarma ɗaya, shine in juya muryar nan kar kowa, kar mutane su gane kai ne. Amma kuma kai ka san da kai nake yi. Allah ya sa ni na san page ɗinka a Facebook ko ban san ko kana TikTok ba, amma ina addu'a Ubangiji Allah ya sa ka ci karo da bidiyon nan. Gyaran waya kake yi, ka gane ko? Baran fito maka, na san ka, na san garin ka, na san inda kake. Ka ji tsoron Allah.
Izinin Allah, magani ne, just ordinary magani wanda a sha duk abin da ya shiga jikin ki ya fita. Ba wani abu ne mai wahala. A to, da yanzu wallahi tun daga kan matan aure, 'yan mata, zawarawa, wallahi kes jira irin wannan age ɗin, Allah akwai da 500 ma miliyan 1 za ta iya sa ta yi wannan abu. In ji tauraron image. To da dama wanda ake yi da su, in san idan aka samu yadda ake so, shine ake sa a ba su a biya musu ticket su je umara su yi istighfari haka da sauransu, shi ke su dawo. Shi ne ba wani abu. Kafin a yi, za a yi medical test da ku je tare da ke da shi, idan statement lafiyar shi.
Ga result kin shiga na ki tabbatar da babu wani issue ko wani abu ne. Ajiya ba wai da kayaki ba. Kuma kina ganin da matsala kawai a bar shi. Kawai. Ko kuwa? Ok, to yanzu ki me za a baki? Ko ba kawai. Eh, na gyara suka menene za a baki ne? To in fatan da yan haske yanzu tana so sai in faɗa mishi. Ai an sa inda muka yi, ni ma sai in gaya miki wa abin nan. Kin gane? Sannan kuma a tambaye shi dai kan wasu abubuwa wanda yake ganin cewa za a gaya miki sai a gaya miki. Ke ma kuma sai ki faɗi matsalolin ki sai a gaya mishi. In ya so sai in tura da in so samu ne ma kina iya yin voice sai in tura mishi. In kuma ba ki voice ɗin ba ma dai ki faɗa sai in tura mishi ce kira shi. In tabbatar mai da amincewa ki da komai da komai saboda ba a son an yi cewa samu matsala ko wani abu. Yanzu a shawarce me ya kamata mutum mu nema daga gare shi? Ko? Sai in san me nawa ke menene naki. Yanda kawai muka yi resolving issue wanda na gaya mai sai in ce to mun gama daidaita da abin da muka daidaita. Kin ga kawai sai dai kira ki sai mu gaya. To, bare me kike gani amma wani surutu za ki ji wallahi wani surutan banza ne. Faɗan hirar da kike gani matan aure ma na yin ta ballantana ku da kuke 'yan mata ko wani abu. Dan hidima ce wadda inda kin karo ka kuɗi ake samu ba 'yan kaɗan ba. Dan cin mazaje yake yi ma sai shi mu shari'a me za a baki, menene buƙatun ki tukunna ya tabbatar da amincewar ki. In so sai a sa miki kuɗin mota. Abuja ne. Ki je Abuja kike sati 2 ki dawo ba tare da kowa ma ya san ina kika yi. Wa kin san Allah yanzu haka akwai matan auren da ni na san in dai masu magana abu za su wuce su. To wannan karan ba su ake buƙata ba. Gane kuma dama ne wannan fa yarinyar da sai gani ba ita irin clean girl ce ba ruwanta ba ta da wani matsala. Duk wani behavior ko wani abu na yarinya ce mai tsatsa. Kawai ma da dai tana da 'yan uwa ne Abuja shi ya sa. Amma da ba da haka ba ma da wuya ta samu zuwa. Ya ce to ba matsala ai dama shi ya fi son duk abin da za a yi asiri duk ya yi haka da sauransu. Tunda kin ga shaji. Ba da wanda ya san shi duk garin nan ban tunanin akwai wanda ya san shi. Ba da tunanin haka. To kin gani ke ma inda za ki je ba wanda ya san ki babban hotel ne zai kama. Na zo kuma ƙila ma ba hotel. Gidan shi sai kai gidan inda ya yi wa gidan matan ai suna Adamawa. To kin gani haka da ki bacci. Yawa wani abu ne kuma. Ya lau za ki successful business ɗinki. Kan ma ki yadda ki wani yan sai ya fara masu kin wani samun kuɗi ko wani abun nan. Kawai dai wayan shi dai in zai baki ya baki. Ba zai baki ba a sa miki kuɗin ki account ɗin ki ta samu. Kina amfani da abinki, kina siyan abubuwan ki. A to shi ne kawai.
Ki bari zuwa anjima na zan kira ki sani ma abu ne wanda yake ba mu yi kake wani da ko wani da haka akwai yan dabara da ake wani da wallahi inda kika san ma ba ai ba haka da yake ji. Ta bai zai kai so uku a gaba. Lafiya lau ta san ba na ga Nigeria sa akwai wata yarinya kwara sai kuma an Zariya guda. To sai dai kawai ya abin da ake son a foda.
Ko me aka baki dai kare da irin kuɗi a kin samu kuɗi lokaci guda kowane abu kawai dai ki wadan kuɗin ki a akawuntin ki, ki riƙa tabawa kina yan siye ki a hankali. Ma ki bari zan kira ki zuwa jama'a, zan yi magana. Mu fahimci juna sai mu sara kuma ya abin ya kamata kuma nawa ya kamata mu nema. Kin gani? Ko idan ma gama shiryawa da ke sai in faɗa mai shi ta amince ki da abin da ka ce. Ya amince shi ya saka wadatattun kuɗin mota. Yanzu ma iya ce ne yi ma iya tura kuɗin jirgi. Ma kin ji hauka da Kaduna foda a Kano. Amma dai sai mu ga maganin sai mu ga me ya na sai ya tura ko 500 inda ake sa makwarin gwiwa.
Wannan wani ne ya mun comment akan bidiyon da na yi akan wata yarinya da ake ta raɗin cewa asiri ne ba asiri ba ne da sauransu. Cikin kwatancen da ne nake cewa akwai hadisin da ya zo mana na cewa an taɓa yi wa fiyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiri, saboda kuma Allah ya tabbatar wa mutane cewa akwai asirin, har asirin ya kama shi. Wani ya zo ya mun comment ya ce ƙarya kake, babu wani asirin da ya isa ya kama jikin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ni da kai duka mun yarda da Allah, mun yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, babu abin da Allah ba zai iya yi akan annabin shi ba. Amma da ni da kai duka mun sani akwai asiri, in ba a taba maka ba amma wani na kusa da kai kuma yayi tasiri da sauransu. Da wannan nake tallatawa mutane Garba Mai Dawa. Majority mutanen da ke kafa ta TikTok sun san wane ne Garba Mai Dawa. Abokinmu ne, kuma ɗaɗɗai mun rarraka Garba wasu wajaje, wasu ma mu muka kawo mai irin mutanen da aka musu sihiri. Alhamdulillah, Mai Dawa na iya ƙoƙarin shi kuma yana warwarewa. Sai yasa muka ce to bari mu ƙara tallata shi yau wa al'umma wa'anda ba su ma san cewa Mai Dawa ya ƙware wajen karya asiri biyu su sani. Wallahi Mai Dawa na matuƙar iya ƙoƙarin shi akan karya asiri. In dai asiri aka maka, in dai asiri ne a jikinka, jifa dai da ake cewa wannan asiri ne bokaye sun yi da sauransu, Mai Dawa na iya ƙoƙarin shi. Mai Dawa na ba da magani fiye da yadda mutum yake tunani. Maganin asiri, maganin wasu cututtuka. Ga dai stikan shi na naman na muku jikin banan nan. Ga duk wanda yake so zai iya ɗaukar namban wayar Garba Mai Dawa a duk inda kake a Najeriya ko a ƙasar waje, Mai Dawa zai iya tura maka magani. Sannan idan kana buƙatar mara lafiyan kan Mai Dawa ya zo ya gan shi a duk inda yake, in kuna buƙatar ya zo iya zuwa ya duba mara lafiya kuma ya yi jinyarsa, kuma ana samun mafita. Sanin kanmu ne social media waje ne wanda ba iya mu muke yi ba, akwai mutane kala-kala. Idan ma ka zo ka tallata abin da ba haka ba ne, wasu za su fito su karyata ka. Da wannan muke amfani da ba kowane talla muke karɓa ba, muna tallatawa mutanen mu abin da muka tabbatar da cewa akwai gaskiya a ciki ne, saboda idan ƙarya ce fure take ba ta ya dole tana da ƙarshe. Jama'a, Garba Mai Dawa yana ba da magani matuƙa, musamman maganan asiri, maganan asiri, a'a ciwon daji, ciwon kaza kaza kaza. Kun san ni ban san sunan ciwuka ba, amma dai in kana buƙatar magani ka tuntuɓi Garba Mai Dawa, kuma insha Allahu za a dace. Wassalamu alaikum. Wata bura uba sai Najeriya jama'a, astaghfirullah. Wannan yan sandan da kuke gani na kafa hoton shi a sama, bayan ya yi ritaya a aikin ɗan sanda ne ya koma gida ya ci gaba da saka kakin shi na ɗan sanda iya fita aiki. Ban ga laifinka ba baba. Da farko da na ga wannan hoton naka ana ta posting a social media na ji tausayinka. Matsayinka na wanda ka bauta wa ƙasarka Najeriya na tsawon shekara da shekaru. A daidai lokacin da aka ce an sallame ka aiki, amma saboda an bar baya da ƙura, haka ci gabar saka kakin ɗan sanda kana fita kana zama a titi don ka nema ma kanka abin da zaka ci. Ni tausayi ka bani. Ina kira ga 'yan sandan da suka san su suka kama wannan mutumin har suka yi postin ɗin shi da ku tausaya masa matsayin shi na uba. Wallahi tallahi duk wanda ya ga wannan tsohon ya san da cewa inda ya samu abin da yake so daga gwamnati, inda ya samu fensho mai kyau, inda a lokacin da yake aiki ya samu salari mai kyau da ya gina kanshi, ya gina iyalan shi, ya gina ma kanshi gida, ya yi ma kanshi tanadin da zai ci gaba da morar rayuwar shi bayan ya bar aiki, babu yadda za a yi kun sallame shi aiki ya ci gaba da saka kakin ɗan sanda, wallahi ba zai saka ba. Sai sa nake kira ga 'yan sandan da suka kama shi ku mutunta wannan mutumin, saboda babu wanda ya fi ƙarfin irin wannan kaddaran, kuma ma'aikata ne. Duk duniya mun san nawa ne salarin ɗan sanda. Shi yasa muke gaya wa duniya cewa idan ana so a kawo ƙarshen insecurity a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, dole sai an gyara salarin soja da ɗan sanda.
Saboda ba yadda za a yi ina da uwa, ina da uba, waɗanda suka ɗau nauyin rayuwata tun ina ƙarami har na girma, suka biya mun kuɗaɗe na yi makaranta, na yi aure, sannan in zo ina ganin su cikin kuncin rayuwa ku ce ba zan karɓi cin hanci ko dan in taimake su ba. Wallahi ba zai yi ba. Mutum ne yana da mata, iya da yara, yana biyan gidan haya, yana biya ma yaran shi waye waye, yana da iyalai, yana da 'ya'ya, yana da waye. Sannan a ce a wata kuna bashi kuɗin da ba zai siya mai buhun shinkafa ba. Sannan ku ce kuna nan kun ɗau bindiga kun bashi, wani ya zo wucewa da bom ko ya zo wucewa da bindigogi, ku ce wai in an ce mai ga 500,000 ko miliyan 1 za a wuce da kayan nan, ku ce wai yana da imanin da zai ce ba za a wuce da shi ba. Wallahi ba kowa ke da wannan imanin ba. Da wannan muke kira gwamnatin tarayya a kyautata mu wa'annan hukuman, a gyara salarin su ta hanyar da za su samu wadatan da ba za su iya karɓan cin hanci su bari a cutar da ƙasar su ba. Wannan shine gaskiyar magana. So mu muna tausaya mu wannan tsohon, ko a ina yake abin a tausaya masa ne. Inda lokacin da yake aiki ya samu abin da yake so, inda da ya gama aiki kun bashi fensho mai kyau da zai je ya buɗe wata sana'a ko wani business, wallahi ba zai zo ci gaba da wannan aikin ba. Najeriya ce kaɗai ƙasar da bayan ka gama aikin soja ko ɗan sanda, ƙarshe ka ƙare a gadin banki, ko ka ƙare a gadin gidan mai, ko ka ƙare a gadin gidan wani ƙaton banza, duk wata ya dinga ɗaukan 10,000 ko 15,000 yana baka. Wai kai ne ma'aikacin gwamnatin tarayya ko kuma ba wani irin masifa ne wannan. So mu wallahi tallahi muna tausaya mu wayannan hukuma. A duk inda naga soja ko ɗan sanda, saboda na san nawa ake bashi a wata, wallahi tallahi ina mai ihsani ne ba da niyyar na baya cin hanci ba, kawai na kyautata masa saboda ni na san a wani hali suke ciki. Allah ka.